A wannan ƙarni na 21 da iliminki da komai a ajiye ki a gida ba cas ba as ba wani karatu? Za ki ta zama a gida ba aiki? Wato lokacin da kika tsofe shi kenan ko? Sai ya kore ki. Sai ya kore ki ya samu wata. Don't be stupid. Wannan ai zancen banza ne. Tashi ki kawo min shayi. Ha? Zai zo ya same ni. Zai zo ya same ni.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure.
Salamu alaikum. Baba. Ina kwana mama?
Lafiya kalau.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ai tun jiya da daddare bayan na dawo take sanar da ni akan kin zo. Sai take cewa ya kamata mu je mu gaisa, sai nace ta ƙyale ki, ai ma gaisa da safe, kin gaji daga gagajiya hanya ga tafiya. Nace to a ƙyale ki ki huta, da safe ma gaisa.
Ba komai, mun same ku lafiya.
A lafiya.
Umma fa a jirgi ta zuwa yake magana gajiya.
A to idan ka biyo jirgi sai ka ki gajiya a tafiya?
A haba, minti nawa ne ka zo Kano?
Allah.
To ku me yasa ba ku sai tiket ɗin kun zo kun gaishe ni ba?
Amma dai magana gaskiya mama, da mun so mu zo. A dan mun yi ta shawarwarin za mu je mu gaishe ki a Lagos, to kuma sai Allah bai kadarta mu din za mu fara zuwa ba. Sai gashi ke kin riga mu zuwa.
Sai kuma na haɗu da wani gauɗan mai gadi a waje zai mun rashin mutunci.
To ba dai sun samu matsala da Malam Bala ba.
Ai wannan mai gadin naka mugun ba gidaje ne wallahi.
To shi Malam Bala banda abinsa baya iya bambance na gida da na waje. Ka ce za ka yi doka ka ce hadda na gida kuma? Amma dai a yi haƙuri umma, insha Allahu in na shiga, in na fita zan same shi in ja masa kunni. Ya kamata ya kiyaye.
Sannan ba ma wannan ba. Wai shin kafin ku yi aure da Humaira, ka san matakin karatunta kuwa?
Eh, ƙwarai da gaske umma, ta faɗa min. Ai BSc in Accounting and Finance ta yi. Ai certificate ɗin ma yana waje na ko? Kamar kin bani na ajiye miki. Ina jin certificate ɗin yana cikin drawer na.
To kai kuma fa?
Ni ai BSc in Political Science ne. Ƙwarai da gaske.
Amma shi ne don tsaban mugunta. Don tsaban mugunta za ka kime ta a gida, ka hana ta ta yi aiki. Iye? Sai dai ta rinka girka maka abinci kawai. To yanzu akwai sharaɗi. Ko ka bar ta ta yi aiki, ko kuma ina da extra ɗaki. Zan ɗauke ta mu tafi.
Umma, me haka kike nufi kenan?
Ka san abin da nake nufi. Ko ka bar ta ta yi aiki ko kuma in tafi da 'yata. Ina da extra ɗaki. Amma ba zai yiwu ka ajiye ta sai dai ta girka ma abinci ka ci ba. Ka kime ta a gida ba aikin fari bare na baki.
Amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
San da zuwa.
Yawwa sannu. Ina ta ne wannan ɗinki ai shi ba kya falo kina nan. Ina ta chatting ɗin ko?
Na ta danne danne a waya.
Ki ba a raba ki. Ba da TikTok ɗin kike yi ba kuma.
A'a ba fa TikTok. Ya zan yi TikTok a bedroom ɗina?
To, yayi. Yayi to me a ina ne ma ba kwa yi abun?
A falo ake yi.
Kin san me, wallahi akwai wani abu da yake ta damuna tun da na tafi ofis yake ta min yawo aka. Na ce ya kamata mu yi magana a kai. Ni masoyiya, me isa da Umma ta zo take ta magana da ta fare min shine ta bani shararraka akan magana sai kin yi aiki. Kin ga shekaran jiya can kafin mu dawo gidan nan kika yi min magana akan aiki, na ce miki ba na so, ba na kuma ra'ayin ki aiki. Amma all of a sudden kawai Umma tana zuwa sai ta ɗaura magana akai. Shin wai menene kika faɗa mata ne dangane da maganan da muka yi game da aikinki?
Ya ba fa haka ba ne, ba faɗa mata nai ba. Ka san tun farko abin ne ita ta fara min maganar aiki. Ta ce min bai kamata a ce ina zaune haka nan ba, ya kamata ta sama min aiki. In ta zo Kano za mu je banki, zan kai takardu, za ta kai takarduna tare za mu je. To ta gaya min sai na gaya maka, kai kuma ka ce baka da interest a kai. Ni kuma na gaya mata, so da na gaya mata sai na kaman gani take ni ce ba na so, kawai ina son in ta zama ɗin ne. To shine na ce sai dai in taimaka magana da kanta, wataƙila ka fi jin maganarta, amma ba ƙara kana kai ba.
Masoyiya, ni kin san abin da yake ban mamaki. Duk yadda ya dace a ce ne miki bayani ki understanding abin da yake faruwa kin kasa ganewa. Musulunci yana da nashi manual ɗin. I have keep on telling you that. Allah cewa i za mu tambaye ku akan kiwon da muka baku. Abin da Allah Ubangiji yake nufi da maganan zai ba mu kiwo shine amana i ba mu na iyalanmu da 'ya'yanmu, 'ya'yanmu da matayenmu. Saboda haka ina kika je, me kika yi, ya kika yi rayuwa, ya kika yi kaza, wannan fa duk hukunci ne da Ubangiji sai ya tsaye da ni yayi min tambaya akan amana da ibani naki da ke rayuwa a ƙarƙashina. Duk ƙoƙarin da nake is for you to understand nauyin da yake kaina ya kamata na sauke shi a bisa tsarin addinin musulunci ba bisa tsarin son zuciya ba. Amma menene na mun yi magana da ke, we have concluded magana, za ki je ki faɗa wa Umma ta taso daga Lagos ta zo ta ban sharaɗaka, har threatening ɗina take yi akan za ta ɗauke ki za ta tafi da ki. For crying out loud, menene na faɗa na kuskure dan na ce ba zan bakki ki aikin banki ki je ki cakuɗu da maza ba? Har zai kai ga kin je kin ɗauko Umma yanzu take irin waɗannan maganganu.
Yanzu dai aka yi haƙuri, ni fa ba ƙara kana kai ba. Kuma abu ne mai kyau ne fa wannan aikin da ta faɗa, ni ban ga wani abu a ciki ba. It's good a ce mutum yana aiki, ta zama a gida kawai sai dai a ci a sha a kwanta. Haba.
Fine. Allah ya sani duk abin da ya dace ne miki saboda ke understanding na yi. I have tried my possible best na ga na ɗora ki a hanya, na ga na yi abin da ya dace in ɗora ki akan hanya madaidaiciya saboda mu gudu tare mu tsira tare. Amma since baki understanding ina ba, kina ganin decision ɗinki is the final decision. Maganar aiki kin ce dole sai kin yi. Shikenan, ga fili ga mai doki. Ni I don't want us to keep on repeating maganganun nan, amma ni sam sam ban ji daɗi abin da kika yi da kika je kika sanar da Umma. Kika kira ta ta zo kuma take mun irin waɗannan abubuwan, wallahi ban ji daɗi ba. Amma babu da ma, I will never said anything to you. Kawai dai you should understand ne ya kamata a ce a matsayin mu na ma'aurata muna da very good understanding a tsakaninmu. Dan miƙe. Na gaji.
Amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Ah, inna. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Inna.
Na'am.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya hanya kuma?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ashe kina tafi?
Ina tafi, mun same ku lafiya.
Ah, lafiya kalau.
To alhamdulillah.
Ai ina ta zuci zuci nace to in na ma fita zan kira ki in ce ina ni fa na ji shiru.
Ina tafi.
Kar wannan abin kin wannan abin ya kamata ki zo ki magana nan inna.
To ba gashi na zo ba. Yanzu ai zan ji komai da kunne na, zan ce abin yake.
Gaskiya inna.
Ka kwantar da hankalinka tun da na.
Aiki na mun hakki na inna. Ya kawai za zo a riga yi mun irin wannan abin.
To ya isa kai sai ka riƙa langaba wuya kamar wani abin tausayi.
A to inna kawai inda ban da ki ba na shiga uku ba.
Nan na san me za a zo mun da shi.
Za ka fara ko? To yanzu idan ba ni shikenan, kai ba za ka yi wa kanka komai ba kenan. Ai gara ka riƙa yi wa kanka komai, ka tsaya da kafafunka kafin yanzu wata ran ba kai ne din ba. Alaikum assalam. Ah, Yawwa.
Ina san da zuwa. Ina ya kai?
Lafiya Lafiya ƙalau wallahi.
An zo lafiya? Ya hanya?
Ya hanya lafiya lau, hanya da sabo yan nan an saba. Wallahi na ji an ce umma taki ta zo ko?
Eh, ta zo.
To masha Allah. To To madalla madalla.
Bari in kira miki.
Sannu. Wallahi.
Amma ina in ba mutane da rigima ba, ya za ka zo gidan mutum ka ce masa wai kai ka zo da tsarin ka? Yana yiwuwa haka? Tsarin nan ba kowa da irin tsarin gidansa ba, saboda Allah. To a ba inna kawai shikenan, ba su bari yayi kawai kuma ku zo ku shiga cikin harkokin gaban. A'a, bari su gama.
An ce daga Zariya kike ko?
To a gaisa mana baiwa Allah.
To ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kalau.
Lafiya lau.
Ya hanya?
Lafiya lau alhamdulillah. An zo lafiya lau. To karewa nesa hajiya, nan Zariya da take nan ga baki ga hanci, ke da kika to daga wata uwa duniya daga nan har Lagos, ai tafiya ce alamus mai kakkiya. To sani a gajiyar hanya.
Lafiya lau ba
To madalla. An zo lafiya lau. Yaro ne ya je min da magana, sai na ce to gara in taso in zo da kaina, in zo in ji ya maganan nan take, in ji ta sosai da sosai daga bakinki.
To, ku tashi ku shiga ciki. Ai ba za mu yi magana gaban yara ba ko?
Sule ku tashi ku dan matsa mana.
Yanzu ya in tambaye ka. Dan Allah ƙara ta ka je ka kai akan wannan magana da muka yi ni da kai?
To ƙarar me? Ƙarar me na kai? Da Allah ki ji fa. Ni I just want us ne mu wannan abin a samu zaman lafiya a cikin wannan magana. Eh, mun yi magana ni da ke. Na faɗa miki ga ni tunanina akan magana aikin ki ba na so. You end up kin tashi kin je kin faɗa wa mahaifiyarki, kin ma sa ta baro Lagos ta zo akan maganar aiki. Ta bani sharuɗɗuka da condition. Na gani ba na son mu riga ta faɗa in faɗa. Na je na ɗauko inna, tunda ita ce sa'ar yinta. Na faɗa wa inna ni ga buƙatuna, kuma ni ban yarda da wannan abin da aka zo min da shi ba. Laifi ne? Kin ga out of respect fa na yau mahaifiyarki haka. Ba ni son ta riga faɗi ina faɗi, ina ganin ba mutunci ba ne, ba kuma ɗa'a ba ne a matsayina na mijinki ina auren yarta ta faɗa in faɗa. Shi isa ni je na sanar da inna abin da nake so ta zo ta faɗa mata. To me wani abu maganar kai ƙara?
Wato yaran nan ne na ga suna zamantakewarsu suna zama sakaka haka, na ga ya kamata a zauna a tsara musu yadda za a wannan komai zai tafi daidai, ko ba haka ba?
Kaman sakaka kaman yaya? Shi auren nan na ga an daɗe da yinsa, an kwan biyu da yinsa, ba yanzu aka yi auren nan ba. Balle a ce wannan wani sabon abu ne. Kuma shi bai je min da ƙorafin matarsa cewa sun samu wani matsala ko ga wani matsala ba. Na ga kamar lafiya da suke zaune, menene matsalar da ake?
To Hajiya, bari in miki gwari-gwari. Gaskiya so nake yarinya ta ta koma makaranta, don so nake ta yi aiki. Yanda take zaune haka nan ba cas ba as, abin bai min daɗi. To shine nake so ta koma makaranta in sama mata aiki.
To Hajiya, wannan ai ba magana ba ce daga ni ake. Magana ce tasu su biyu ta ma'aurata. Sun yadda da junansu za su je su yi karatu, zai bata ta yi karatu, matsalar su. A'a bai yadda ba, matsalar su. Ai shi ya san su suka san da za su yanke wa kansu hukunci ko? Ko a kika ce?
Amma wannan abin da kai ai salon da rigima ne a cikin gida. Ya za a yi ka ji mai magana ni da kai, abin da ni da kai za mu iya solving ɗin case ɗin, ka je ka ɗauko inna ka kawo ta su zo su dinga faɗi in faɗa ita da mahaifiyata. Kowa yana kawo point ɗin shi. A haka ne za mu samu matsala a wannan maganar?
To amma ke da muka yi ni da ke, ai inna ba bara bace, da muka yi ni da ke, me isa ke kika sanar da mahaifiyarki? Dan naje na sanar da tawa mahaifiyar shine na yi miki laifi, kike ganin ba daidai ba ne? Kin fi son mahaifiyarki ta zo ta faɗi condition ɗinta a matsayina na wadda addini ya bani damar Ni ne nake da iko da gidana, nake da iko da abin da zaki da abin da ba zaki yi ba. Idan na kalli mahaifiyarki fuska da fuska na ce mata ni ban yadda ba, ba kya ganin hakan cin mutunci ne? Ni ina ganin daraja ce yasa ni je na faɗa inna ta zo ta faɗa mahaifiyarki. Ban ga abin kai ƙara ba sai dai in kike son ki girmama maganar nan.
Wane irin abarsa Hajiya? Mu fa mun yi boko fa, mun san yadda tsarin da ya kamata. So dole ne a ɗora su kan hanyar da ta dace.
To amma Hajiya, ni dai a gani na, a gaskiya wannan magana ba tamu bace, ta mai gida ce. Shi ya san hukuncin da zai yanke a gidansa, ba mu ba. Kar ki kawo maganganun abubuwan da za su zo su ɓata rai, su ɓata rayukanmu daga mu hakki Hajiya. Wannan ba daidai ba ne, a bar mai gida ya yanke hukunci da shi da matarsa. Ba namu magana ba ne ba. Kuma duk a maganan da muke, yaron nan da ya zo ya same ni, shi a yadda ya nuna maganan nan ma bai amince da wannan tsarin ba. Ba shi a ciki, bai amince ba.
Amma ni mamaki fa kake bani yaya. Duk wannan magana aiki da kake, magana aiki da kake yi, aiki fa sai na yi shi. Saboda da na yi magana sai ka ci wai kana bani pocket money, kana bani pocket money. Wallas ma ka ɗauki kuɗi ka bani a cikin gidan nan. Cewan kawai wannan gashi naki ne, ki je ki sai abin da ranki yake so. Maybe je ki sai sarƙa, je ki sai ɗan kunne, je ki wani abu wanda ba wai abu da ya zama necessary akan ka ba. Wallas ka ɗauki kuɗi ka ban ka ce kawai in yi wannan dan jin daɗi na ne. Me yasa ka kasa fahimtar haka yaya? Mace fa tana da buƙatu wanda ita ma take so ta yi wa kanta, ba sai ta zo ta roƙa ba. Za a iya zuwa za a yi biki. Ƙawaye na sun min kara, ni ma dole in musu kara. Na zo na ce maka anko, sai mun zo muna ta wallahi tallahi da kai. In ta maka ƴan murya saboda ina so kai mun anko. Idan ina aiki zan wa kaina, kai ma na hutar da kai. Zan iya ganin sarƙar gold a jikin wata ta burge ni. In ji ina da interest ni ma in sa, in na sa zan iya maka ado da ta ka gani ka ji daɗi. In na roƙe ka zaka ce min ai ba abu ne wanda ya zama necessary ba, abu ne da yake cikin dole sai an yi shi ba. Amma idan ina da kuɗi zan yi da kaina, ba sai na roƙe ka ba. Idan ina aiki kai ma ka huta. Me yasa ka kasa gane cewa aiki na kai ma hutu ne a wurinka? Ko kawai ka ɗauka cewa yanda kowa yake tunani, kowane namiji yake tunani cewa kawai loyalty, mata ba su da loyalty, in mace ta fara aiki za ta je ko tana mu'amala da maza ko za ta je tana wani abu ba daidai ba. Me yasa kake wannan tunanin? Ba kowace mace ce wata take she's no loyal to her husband, ba kowace mace bace. Ya kamata ka understanding wannan abu.
To ai daman ba amincewarsa muke buƙata ba. Abinda ma auren ma na 'yan uba ne ma.
Hajiya, mai magana gaskiya ne da ke. Mai gida shi ya kamata a bawa ikon gidansa a hannunsa, ba wani ne zai zo yanke masa hukunci ba. Shi mai gida shi zai yanke hukunci da kansa, shi ya san abin da yake masa daidai a cikin gidansa, shi ya san abin da bai masa daidai a cikin gidansa. Ina ga kina so ki ɗauko wani abin da zai zo ya tada hankalinmu gaba ɗaya, ba a zama lafiya fi daɗi Hajiya.
Ke me yasa kika kasa gane addini yana da nashi manual ɗin na zamantakewar aure? Dan me isa zan bar matata saboda kawai tana da buƙatar siya gold ko tana da buƙatar yi wa kanta wani abu da ni Allah bai bani ikon yi mata a lokacin take da buƙata ba, zai sa in batta ta je cikin maza ta zauna ta riga mu'amala da maza? Ina addini ya ce min in yi haka? Na faɗa miki I will think over aiki da kike so ki. Na ga yaya za mu zo mu zauna mu san mu yi tunanin wani aikin ya dace ki. Amma kin kasa haƙuri saboda buƙatar ki da son zuciyarki. Eh, na ke kina da buƙatar kin ga abin ƙyale-ƙyalen duniya da kike son ki sa, yasa ai kike min taurin kai yanzu kika ce dole sai kin aiki kike san da mahaifiyarki. Har threatening ɗina fa ake yi. Har sharuɗɗuka wai ni ake gindaya min, ni da addini ya ban damar na gindaya sharuɗɗuka, yanzu ni ake ban sharuɗɗukan ga yadda zan yi da gidana. Har mahaifiyarki cewa take za ta ɗauke ki ta tafi da ke idan har ban yadda kin yi aiki ba. Kin ga, let me make this clear. Maganar aiki ba na so, ban kuma yarda ki aikin banki ba, ban kuma yarda in ƙyale ki aikin banki ba, kuma ni ba na son ki aikin banki sai dai in kin fi ƙarfi na ki je ki yi shi, kuma na san dokar da wannan matsayin da zan tsaya.
Ba magana ba ce, kar ki kawo abin da zai tada hankali, ana zaune kalau salin alin. Ki bar su su wanke wa kansu hukunci yaran dan Allah.
Sorry to say Hajiya, yanzu ma interview zan kai ta, akwai wanda za mu je ta gani yanzu.
Ruwan ku Hajiya.
Da Da gaske ba za ka farka daga bacci ka fahimci cewa rayuwa ta canja ba? Komai zai iya faruwa. Aikin mace baya nufin cutarwa a gare ka. Rayuwar nan canjawa take yi fa. Komai ya canja, me yasa baka fuskanci haka ba? Okay, fine. Kai ba za ka yadda ba. Ni kuma na riga na gaba ɗaya, I already made my decision. Kawai sai na yi aiki. Either you like it or not, sai na yi aiki. Sai na yi aiki. Eh, sai na yi, sai na yi.
Abin da kika faɗi kenan? Dole kika ce sai kin yi aiki?
Sai na yi.
To shikenan, ni da ke shege ka fasa.
Amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Ina?
To kai nake ta jira dama tun ɗazu. Ka zo ka kai ni kar dare yi min mana.
To ai ina mamaki da nake ta kenan inna.
Mamaki me?
To inna har zaki ce zaki tafi kuma saboda Allah?
Sule kenan. Watan kai yanzu ba za ka girma ka zama babban mutum ba ko? Kai fa yanzu ba yaro ba ne kankani. Ka fa zama magidanci. Ya kamata ka tsaya da kafafunka ka zama namiji na ƙwarai da sauran mazaje a gidansu da suke da mataye suke yanke wa kansu hukunci idan abu ya taso, ba jira suke sai an yanke musu ba. Kai har yanzu jira kake sai na zo na yanke maka hukunci. To wannan karan naki ba zan yanke maka hukunci ba. In za ka yanke wa kanka hukunci, ka yanke wa kanka hukunci a cikin gidanka.
Inna ke fa kika ce duk irin wannan matsalolin idan ya faru kada in riga yanke hukunci har sai na zo na sanar da ke halin da ake ciki, me ake ciki, ya ake ciki. Wa'annan mutanen da suka zo min da abin na so na biyo zuciya na ne hukunci, sai na tuna gargaɗi da kika yi min. Shi yasa na kira ki nace in naki zo a yi magana akan abin nan saboda kiwon mahaifiyar yarinyar nan magana.
Ka zama kai ne mai magani a cikin gidanka ba ni ba. Watan kai har abada ka fi so duniya ta rinka zagi na akan ni ke hana ka zama da iyalinka. Kullum da ka gaya mu magana sai in ɗauko kafa buni buni ga na to gidan Sule, in zo in yi kace kace da gida, in yi kaza in yi kaza. Duniya ta to na daina. Yanzu na saɓule hannuna. Ba ruwa na ka rinka yanke kanka hukunci. Ni yanzu ka tashi ka kai ni tasha shi ya.
Ba inna. Inna ya zaki bar ni bayan ga maganar da muka yi da ke inna saboda Allah wannan yarinyar da mahaifiyarta cewa kika za a zo a zauna a tsaye da matsaya ɗaya inna. Baki tsaye da magana ba kuma sai ki tafi inna ki bar ni a cikin wannan matsalar.
Eh, ni ce kullum abu ya taso zan yanke maka hukuncin abin da ke cikin gidanka ba za ka yanke ba. Kai ka fi son kullum in tabbata duniya ta riƙa kallon ni ke raba ka da iyalinka, ba na so ka zauna da mata. To ba zan ɗauki wannan ba yanzu. Kuma abin da na ƙara yin zurfi a cikin tunanina, watan sangarta haka da na yi komai da ka gaya musu yanto buli buli in zo in yi abin da na ga dama in yanke hukunci na hana ka kai, shine ka sangarta yanzu ga ina da an taso magana sai ka zo ka ɗora ni in yi. Duniya ta ji daɗi. To na daina. Idan ba za ka yanke wa kanka hukunci akan abin da ya dame ka ba, to kar ka ƙara kira na a cikin lamarinka.
Yanzu inna haka zaki bar ni a cikin wannan matsala?
Ah, to wai sai ka ce tafiya zan, to zama me zan yi maka? Me zan zauna in yi? Eh, kai ba za ka yanke wa kanka hukunci ba? Ruwanka ne yanzu ka yanke wa kanka hukunci Sule. To yanzu na baka wuƙa da nama, ba zan yanke ba, kai za ka yanke wa kanka. Ni ba zan yanke ba, ruwanka ne ka yanke wa kanka hukunci tsakaninka da matarka da wannan abin da suka ɗauko da surukarka. Ruwanka ne ka sa musu ido. Ni yanzu ba zan yanke maka hukunci ba. Abin da ka ga dama shi za ka yi. A ce har abada kai Sule ba za ka girma ba kenan. Ka fi so ka rinka zama kai ka zama lusari sai abin da sai na zo na yanke hukunci sannan za ka wannan. To ai ba wasa nake da kai ba, ko ina wasa da kai ne? To tashi mu je ka kai tasha. Ba zan yanke ma hukunci ba. Kai kana tsammani ma Sule inda a ce wannan mutanen abin da suka kawo maganan ni suka kawo wannan magana tuntuni, yo har a tsaya ana bata lokaci wannan wasa ma kake.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.